Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Hukumomi a nan Najeriya sun ce sun fara tattaunawa da kamfanin Twitter na Amurka domin warware matsalar da aka samu a tsakaninsu bayan dakatar da kamfanin da aka yi a ƙasar nan. Dakatar da kamfanin ya haifar da muhawara mai zafi a tsakanin masu goyon bayan matakin da kuma masu adawa da shi. Ministan harkokin wajen Najeriya Geoffrey Onyeama ya tabbatar da tattaunawar bayan ganawa da jakadun wasu ƙasashe akan dalilin dakatar ko kuma akan dalilin ɗaukar matakin. A makon jiya ne Amurka ta soki lamirin gwamnatin Najeriya a game da dakatar da dandalin sada zumunta na Twitter a ƙasar nan. Tana mai bayyana matakin a matsayin sako mara armashi ga al'ummar ƙasa da ma masu niyyar zuba jari a cikinta. A martanin da ta mayar a wata sanarwa, fadar gwamnatin tarayya ta kare haramcin da ta yi wa Twitter, tana mai cewa dandalin na Twitter ya daɗe yana yin taɓargaza a ƙasar nan kuma ba a ɗaukar masa mataki ba. To dangane da wannan batu, 'yan majalisar wakilai sun gayyaci ministan yaɗa labarai Alhaji Lai Muhammad game da toshe dandalin sada zumunta na Twitter da gwamnatin tarayya ta yi a ƙasar nan. Jaridar Daily Trust ta ambato kakakin majalisar Femi Gbajabiamila na bayyana hakan a yayin da wakilan ke ci gaba da zaman su a Talatan nan. A ce matakin na gwamnatin tarayya na ci gaba da jawo cece kuce a faɗin tarayyar ƙasar nan, inda mutane ke ci gaba da neman ya saka baki a cikin lamarin. Majalisar ta fahimci cewa Twitter, kamar kowane dandalin sada zumunta, hanya ce mai amfani ta sadarwa da kasuwanci a Najeriya, musamman a tsakanin matasa, a cewarsa. Hakanan majalisa ta sani cewa duk da cewa shafukan sada zumunta na da amfani, suna iya zama wajen aikata laifuffuka. Saboda haka gwamnati na da ikon tabbatar da cewa wani bai yi amfani da su ba wajen aikata laifi ga wani ko kuma ga ƙasar baki ɗaya. Gwamnatin tarayya ta haramta amfani da Twitter a ranar Juma'a a faɗin ƙasar nan bayan da ta zargi dandalin da raba kan al'umma, sannan ta ƙudiri aniyar hukunta shi duk ko hukunta duk wanda ya ƙi bin wannan umarni. Ministan yaɗa labarai da al'adu na Najeriya Alhaji Lai Muhammad ya ce Nnamdi Kanu, jagoran ƙungiyar IPOB mai fafutukar ɓallewa daga Najeriya, yana amfani da dandalin Twitter wajen yaɗa farfagandarsa domin kawo ƙarshen zaman lafiya a ƙasar nan. Minista wato Alhaji Lai Muhammad ya ce Nnamdi Kanu yana yawan amfani da shafin wajen tunzura mabiyansa su kai hare-hare a kan gine-ginen gwamnati. Ministan ya bayyana hakan ne a zantawarsa da shirin BBC Focus on Africa a ranar Litinin. A lokacin da aka tambaye shi ko za a tuhumi Mr. Adeboye saboda amfani da Twitter duk da hujjar da ya bayar akan amfani da dandalin, sai ya ce babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami shine zai tabbatar da ganin an hukunta duk wanda ya taka dokar hana amfani da Twitter a ƙasar nan, ciki kuwa har da Pastor Enoch Adeboye, wanda ya yi wani rubutu a shafin bayan hanin da gwamnati ta yi. Alhaji Lai Muhammad dai ya jaddada cewa ci gaba da amfani da Twitter a Najeriya zai iya kawo rarrabuwar kanu na al'ummar ƙasar nan. To dangane da wannan batu, har yanzu muna kan sanda kusan 'yan Najeriya 200 ne suka shigar da ƙara a ranar Talata suna neman da a ɗage haramcin da aka sanya wa Twitter, wato da gwamnatin tarayya ta sanya wa Twitter. Suna masu bayyana matakin da gwamnati ta ɗauka na toshe kafar sadarwa a matsayin hana 'yancin yin faɗin albarkacin baki da 'yancin yin amfani da intanet. Rahotanni sun ce ƙungiyar Serap mai fafutukar tabbatar da adalci da yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya da wasu 'yan Najeriya 176 ne suka shigar da ƙara a kotun ECOWAS a Abuja domin ƙalubalantar haramta Twitter da aka yi a Najeriya. Wasu 'yan Najeriya sun bijirewa haramcin inda suke bi ta barauniyar hanya suna ci gaba da harkokinsu a Twitter, a yayin da wasu kuma suka rungumi Facebook. A ranar Juma'a ne gwamnatin Najeriya ta sanar da haramta Twitter, kwanaki biyu bayan da kamfanin ya goge wani saƙon da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi inda yake barazanar ɗaukar mataki akan masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra. Najeriya zuwa yanzu ta shiga cikin sahun ƙasashe irin su China da Koriya ta Arewa da Iran da suka haramta amfani da Twitter.
A nan ma tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya yaba wa Najeriya akan dakatar da shafin sada zumunta na Twitter a ƙasar nan. A wata sanarwa da shugaban ya fitar ya ce, "Ina yi wa Najeriya murna da haramta amfani da Twitter saboda shafin ya haramtawa shugabanta amfani da shi." Sai dai Twitter bai haramta wa shugaba Buhari amfani da shafin ba, illa dai ya cire wani saƙon tweet na ne da shugaban ya wallafa a kan masu ikirarin ɓallewa daga ƙasar nan, sa'an nan ya dakatar da shugaban tsawon sa'o'i 12. Haka kuma Trump ya yi kira ga sauran ƙasashe da su bi sahun Najeriya wajen takaitawa ko haramta amfani da Twitter ko Facebook. Da dama dai Trump baya iya amfani da shafukan biyu saboda haramcin da suka sanya masa. Ya ce shafukan suna hana 'yancin tofa albarkacin baki. A sanarwar tasa ya ce, "Da na sani da na yi haka a lokacin da nake shugaban ƙasa." Sai dai ya ce bai yi ba ne saboda shugaban kamfanin na Facebook Mark Zuckerberg na yawan yabansa a lokacin da yake mulki. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda shugaban rundunar tsaro ta farin kaya ko Civil Defense a Najeriya Ahmad Audi ya bayyana damuwarsa, inda ya ce makarantu 62,000 ne ke cikin haɗarin hare-haren 'yan bindiga. Ya ce a Najeriya akwai makarantu 81,000 kuma mafi yawansu na gwamnati ne. Audi ya kuma bayyana cewa hukumarsa ta kammala bincike akan makarantun da ke cikin wannan haɗari a faɗin tarayyar ƙasar nan. Ya ce bincike zai taimaka wajen samar da hanyoyin tsare makarantun a faɗin Najeriya. A farkon wannan makon ne dama aka kaddamar da wata runduna ta mata zalla a hukumar domin tsare makarantu da kare yara da barayin daji da masu garkuwa da mutane suka taso su wato suka taso su a gaba. Rahotanni daga jihar Zamfara na cewa 'yan fashin daji sun sace wasu mata kimanin 60 a cikin wani samame da suka kai akan wasu ƙauyuka a ranar Talatin nan. A cewar wani ɗan majalisar wakilai daga yankin, an sace matan ne daga ƙauyen Manawa, a yayin da aka sace mutane huɗu a ƙauyukan Malele da Randa a ƙaramar hukumar Maru. Honorable Shehu Ahmad S. Fulani, ɗan majalisa mai wakiltar yankin da lamarin ya faru a Majalisar Wakilan Najeriya, ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa garuruwa da dama ne 'yan bindigar suka ƙone a harin. Ya ce maharan sun tafi da matan ne bayan da mazajensu suka gudu a sa'ilin da suka kawo harin. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon wani harin 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Agatu ta jihar Benue ya kai kusan mutum 30, a yayin da har yanzu ake tsammanin samun ƙarin wasu gawawwaki. Mutane da dama sun ƙauracewa garin da aka kai harin saboda fargaba abin da kaje ya zo, wato fargabar abin da kaje ya zo, la'akari da yadda ake yawan samun hare-haren ramuwar gayya a ƙaramar hukumar. Mahukunta sun ce ana ci gaba da neman masu hannu a harin domin ɗaukar matakin doka a kansu. Bayanai dai na cewa an kai harin ne a kan kasuwar garin Odogbeho da yammacin ranar Lahadi a yayin da ake tsaka da cin kasuwar. Kwatsam sai maharan suka fara buɗe wuta akan mai uwa da wabi, abin da ya sanya jama'a fara gudun neman tsira, wato gudun tsira da rai. Wasu rahotanni dai na cewa maharan da suka addabi ƙananan hukumomin Guma da Makurdi da kuma Agatun da aka kai harin yanzu kan fito ne daga jihar Nasarawa da ke makwabtaka da Benue su kaddamar da hare-harensu su kuma sake komawa inda suka fito. To a yanzu dai muna kan batun na tsaro, inda babban sifetan 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya tabbatar da cewa rashin fahimtar juna da takaddama har ma da kiyayya a tsakanin hukumomin tsaron ƙasar nan na haifar da mummunan lahani ga harkar tsaro na cikin gida. A yayin da yake jawabi a wajen taron wani babban wato a wajen wani babban taron faɗakarwa akan ƙarfafa haɗin gwiwa da aiki tare a tsakanin ma'aikatar lamuran 'yan sanda da sauran hukumomi, Alkali ya ce rashin haɗin kai a tsakanin hukumomin tsaro irin su soji da 'yan sanda da jami'an tsaro na farin kaya na ci gaba da damun 'yan Najeriya tsawon shekaru. To sai dai ya ce wannan matsala kuma ba ta keɓanta kawai ga Najeriya ba, ta shafi ƙasashe da dama a duniya. Babban sifetan 'yan sandan ya ce wannan takaddama a tsakanin hukumomin tsaro tana salwantar da kuɗaɗen gwamnati a banza, tana kuma kawo maimaita ayyuka da zargin juna da kuma shiga hukuma wato hurumin aiki na juna a tsakanin hukumomin tsaron. A nan ma hukumar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ko Interpol ta ce ta toshe wasu shafukan intanet Da dama waɗanda ke sayar da magungunan jabu a yayin annobar corona. Hukumar ta ce ta goge shafuka sama da 100,000 a samaman da ta kai a baya-bayan nan a wasu ƙasashen duniya 92. Ta ce jami'anta sun kama magungunan jabu guda miliyan 3 a Birtaniya da kuma masu na'urori, a yayin da a Italiya mahukunta suka ƙwace takunkumin fuska maras inganci guda 500,000. Interpol ta ce kayan gwaji na bogi ko marasa inganci sun fi yawa a cikin kayayyakin kiwon lafiya na jabu da aka kwato a ƙarshen watan Mayu. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu.
Like drops of rain, individuals and groups innovate, birthing ideas that might make the difference in the conversations and action to fight climate change. Innovative thinking from Africa and Europe to save our planet.
That's why recycling tires has great potential.
Indeed, green business is growing.
On Eco Africa, we highlight the efforts to live and grow sustainably at these times.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku.
Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci da shirin namu zai dora, inda Bankin Duniya ya yi kira ga gwamnatoci da su bunƙasa damammakin matasa na samun ayyukan yi tare da ba su horo domin su farfado daga bugun da annobar corona ta yi musu. Mataimakiyar shugaban bankin Mamta Murthy ta shaida kafar yada labarai ta BBC cewa lamarin zai iya shafar makomar mutane fiye da biliyan 1. Ta ce 'yan ƙasa da shekaru 25 su wannan annoba ta fi shafa. Lamarin ya shafi karatunsu, sa'an nan wasu na iya samun aiki a masana'antun da annobar ta yi wa illa matuƙa. A nan kuma Sudan ta shirya duk wani tallafi a kan man da ake shigowa da shi ƙasar, lamarin da ya sanya farashin ɗanyen mai da na diesel suka ninka. Ma'aikatar kuɗi ta ƙasar ta ce tallafin na jawo gwamnatin kashe dala biliyan 1 a duk shekara. Ta ce duk da ƙarin baya-bayan nan, farashin ɗanyen mai a Sudan na cikin mafi ƙanƙanta a faɗin ƙasashen Afirka. Ƙara farashin man a baya dai ya janyo zanga-zanga a faɗin ƙasar. Garan bawul ɗin da ake yi a fannin tattalin arziki tun bayan hamɓarar da gwamnatin Umar al-Bashir shekaru 2 da suka gabata ya haifar da karyewar darajar kuɗin ƙasar na da hauhawar farashin kayayyaki. Daga ƙetare kuma, ƙungiyar IS ta fitar da wasu hotuna guda shida da ta ce suna nuna kisan wasu Kiristoci biyar da wasu maza da ta ce 'yan leƙen asiri ne a Mali da Jamhuriyar Nijar. ISIS ta fitar da hotunan ne a ranar 8 ga watan Yuni a shafinta na manhajar Telegram. A jikin hotunan an rubuta sunan ƙungiyar ta IS a Afirka ta Yamma, wato ISWAP. Kiristocin guda biyar da aka kashe ana zargin an kama su ne a wani titi da ke haɗa birnin Gao a Mali da Niamey, babban birnin Nijar, a ranar 1 ga watan Yuni, zargin da IS ta amince da shi a ranar 5 ga watan Yuni. IS ta fayyace idan a Mali ko a Nijar ta kama kuma ta kashe, wato IS bata fayyace ko a Mali ko a Nijar ta kama mutanen ta kuma ta kashe su ba. Wani hoton kuma ya nuna kisan wasu 'yan leƙen asiri a Tongo Tongo, wani ƙauye a yankin Tillaberi na Jamhuriyar Nijar da ke kan iyaka da Mali. Hoto na uku ya nuna kisan wani ɗan leƙen asiri a garin Menaka, babban birnin yankin Menaka a gabashin Mali, ba tare da bayyana yaushe ne ba. A nan kuma kafafen yada labarai a Syria sun ce an daƙile wani harin makami mai linzami na Isra'ila a yankin tsakiya da kudancin Syria, inda ake tunanin an yi ƙoƙarin kai harin ne a kan sansanonin soja a Damascus, babban birnin ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na Sana ya ce akwai wasu makaman Isra'ila da ke zuwa daga sararin samaniyar Lubnan da aka daƙile bayan ƙarfe 11:30 na dare. Hukumar da ke sanya idanu a kan haƙƙin ɗan adam a Siriya ta ce an ji munanan fashewa a Damascus da kusa da birnin bayan hare-haren Isra'ila a kan sansanonin sojin. Lamarin da yana zuwa ne kusan wata guda bayan da kafar yada labaran Siriya ta ruwaito wani harin jirgi mai saukar angulu na Isra'ila a Quneitra a yankin Golan Heights na ƙasar Siriya. To daga fagen wasanni kuma, tawagar ƙwallon ƙafa ta Faransa ta caskara takwarata ta Bulgaria da ci 3-0 a wasan sada zumunta da suka kara a ranar Talata. Faransa ta buga wasan sada zumuntan ne domin shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin nahiyar Turai wacce za a fara a ranar Juma'a. Sai dai kuma a karawar an sauya dan wasan Real Madrid Karim Benzema tun kan hutu bayan raunin da ya yi da wasu ke hasashen a gwiwar kafarsa ne. An sauya dan wasan ne ana saura mintuna 4 ƙungiyoyin su tafi hutu, bayan da ya yi tsalle ya sakawa ƙwallo kai, sai ya faɗo akan kafarsa ba kamar yadda ya kamata ba. A makon jiya Faransa ta gayyaci Benzema cikin tawagar Tun bayan shekaru 5 rabansa da ya buga mata ta maula. To nan kuma tsohon kociyan Wolves Nuno Espirito Santo na gab da daidaitawa da Crystal Palace a matsayin sabon kocinta, a cewar jaridar The Telegraph. Atletico Madrid ta mika tayinta ga dan wasan tsakiyar Manchester City, wato Manchester City Saul Niguez mai shekaru 26, da neman musaya da dan wasan gaba Bernardo Silva, shi ma dan shekaru 26, a cewar jaridar The Times. Liverpool ta aike da tayin fam miliyan 25,800,000 akan kyaftin ɗin Roma ɗan asalin Italiya Lorenzo Pellegrini mai shekaru 24 domin maye gurbin Georginio Wijnaldum, a cewar jaridar Corriere dello Sport. A nan kuma Arsenal ta sanar da tayin fam miliyan 20 a kan ɗan wasan Sipaniya Hector Bellerin, a yayin da ita ma Atletico Madrid ta nuna kwaɗayinta domin maye gurbin ɗan wasan Ingila Kieran Trippier, wanda ake tunanin zai koma Manchester United. Real Betis ita ma ta nuna zawarcinta a kan Bellerin, sai dai cinikin zai kasance a kan tayin da ta gabatar, a cewar jaridar CBS Sports. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.